التاسع والعشرون، wannan hadisi na 29 kenan. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتهج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا، كوكما كف عليك هذا، كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karɓi wannan hadisi daga Mu'az ibn Jabal, ya ce: qultu ya Rasulullah, na taɓa cewa ya ma'aikin Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ba na labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna, wa yuba'iduni minan nar, ya kuma nesantar da ni daga wuta. Shi yasa ake cewa fatawar sahabbai ta ya ban wanda fatawar mu. Su kullun nema suke ina inda za a samu shiga aljanna, ina za a samu tsira daga wuta. Haka za su fito karar su faɗa annabi, sai annabi ya zana musu dangogin ayyuka masu yawa, da in ka kasa yin wancan kai wancan, in ka kasa yin wancan kai wancan. Ba na labarin aikin da zai kai ni aljanna ne santar da ni daga wuta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: laqad sa'alta an azimin, hakika kai tambaya game da abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, sai dai abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe shi gare shi. Shi yasa ake cewa kullum ka roki Allah shiriya, kullum ka roki Allah tabbatuwa akan tafarki madaidaici. Duk yadda kake ga son gaskiya da begenta, in ba Allah ya yi ma gaman ka sarba ba za ka dace da ita ba. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah alayhi. Sai ya ce: ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah ba tare da ka shirkanta shi da wani ba. La tushrik bihi shay'a, sai zanto lam a nan gurin lamun nahiya ce ko la tushriku, sai zanto lamun nafiya ce. Ta'budu Allah, ka bauta ma Allah, la tushrik bihi shay'a, kar ka hada shi da wani. Wa tuqimu sala, kuma ka tsayar da sallah, sallolin nan guda biyar a bisa lokacin su a cikin jam'i, in ba wani hanzari ya hana ka haka ba. Wa tu'ti zakata, kuma ka bayar da zakata wajibi idan Allah ya baka dukiyar da ta kai nisabin zakka. Wa tasumu Ramadan, ka azinci watan Ramadana. Shine malamai suke cewa da wannan ake kafa wajen cewa kenan ya halatta ka ce Ramadana ba tare da ka ce shahru Ramadana ba. Wai wanda ita ma matsala ce ta saɓani, wanda mu ba ma tunani ba a kanta. Shin zan ce shahru Ramadana ko in ce Ramadana kadai? Wanda Imam Bukhari har babu yayi akai cewa za a ce Ramadana ne ko ba za a ce ba, dole sai dai a ce shahru Ramadana. Wadanda suka ce sai dai ka ce shahru Ramadana. Me hujjar ko? Suka ce Allah ya ce shahru Ramadan. Wadanda suka ce ya halatta ka ce Ramadan. Me hujjar ko? Suka ce annabi ya ce wa Mu'az wa tasumu Ramadan, bai ce ba wa tasumu shahru Ramadan. Ka azumci Ramadan, wa tahujjul bait, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah wajen sauke farali na aikin hajji kenan. Thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ala adulluka ala abwabil khair? Waɗancan ababen da ya faɗa masa, inda zai tsaya a kansu su kadai za su shigar da shi aljanna, su ne santar da shi daga wuta. Wanda wannan shine buƙatar Mu'az. Sai me zai shigar da ni aljanna ya ne santar da ni daga wuta? Annabi ya gama zana masa. To amma bayan shiga aljanna ana bukatan falala a cikin aljanna, ana bukatan matsayi a cikin aljanna.
To sai annabi zai kwadaitar da shi abin da bai roƙa ba. Shi yasa ake cewa ya halatta idan mai fatawa yayi fatawa, bayan ka ba shi ansa sai kaga kuma ga wani abu wanda yake baya cikin fatawarsa amma zai amfani shi, ƙara masa da shi duk da bai tambaya ba. Yanzu ya riga ya ba shi ansarsa, an riga an je ƙarshe, amma sai ce da shi ala adulluka ala abwabil khair, shin ba zan shiryar da kai ba kofofi na alkhairi irin waɗanda za su taimaka ma bayan ka shiga aljanna kuma ka samu matsayi a cikin aljanna? Kamar ya ce eh, sai annabi ce as-sawmu junna. A nan gurin wani irin azumi yake nufi kenan? Na nafila, domin azumin dai wajibi ya riga ya gabata a can wurin. As-sawmu junnatun, azumin nafila shi kanshi garkuwa ne. A wani hadisin ya ce as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum minan nar, wato azumi garkuwa ne zai kare mutum daga wuta, garkuwa ne da zai hana mutum shiga wuta. Sai annabi ke kwadaitar da Mu'azu ka rinka yawaita azumin nafila bayan ka sauke farilla. Ko azumin nafila ko yana da yawa, Litinin da Alhamis ana yi, shidda a cikin watan Shawwal bayan ka sha ruwa bayan sallah kenan, sannan kuma azumin 9 ga wata na Zulhijja, wato na ranar Arfa kenan, wanda yake kankare zunubin shekara 2 gaba ɗaya, yini ɗaya ya kankare zunubin shekara 2. Azumin Tasu'a da Ashura 10 da kuma 9 ga watan Almuharram, wata mai kamawa kenan, shi ma yana da falalansa. Shine farkon azumin da aka wajabta a musulunci. Daga baya da aka wajabta da Ramadan, shi sai aka mayar da shi ya zanto mustahabi. Azumi uku a kowane wata, musamman ranar 13 da 14 da 15 ga wata, wanda Imam Al-Bukhari yayi babu kai a cikin sahihin littafinsa. Waɗansu malaman suna cewa makruhi ne siyamu ayyamul bidi, amma mustahabi ne azumtar wannan ranakun, ba makruhi ba ne ba. Dan haka Imam Al-Bukhari yayi babu akai cikin ingantaccen littafinsa. To a cikin kaga duk wannan dangogin azumi, azumi ne nafila da zai taimaka wa mutum. Azumin nafila idan za ka yi har sama da haka, kana ganin kana da ƙarfin da za ka yi sama da abin da muka ambata, to sai ka yi azumi yau, gobe ka huta, jibi ka yi, gata ka huta. Dan shi ne siyamu Dawud da annabi ya habbu siyamu ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi ya wato annabi Dawud yana yin azumi yau, gobe huta, jibi ga. Saboda haka ba sunna ba ne ka jeranta kwanaki masu yawa kana azumtan azumi na nafila, a sai dai yau kai, gobe ka huta, jibi kai, gata ka huta. Haka annabi ya koya sahabbai. Ba jarunta ba ne ba dan kai wata 2 a jere ko wata 3 a jere ka saba ma sunnar annabi ne baka sani ba. Shi addinin musulunci ba abin da yake so ba wai jarunta ko gwaninta yake so ba, a'a abin da aka ce kai sai kai, shi ke magana ta kare. Ko mun kankantar ka karkare na. As-sawmu junnatun was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata. Sadaka kuma tana shafe kurakuran da mutum ke yi, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kamar yadda ruwa ke kashe wuta. A nan wata sadaka ita ma ake nufi, sadaka ta nafila, domin maganar zakka ta riga ta gabata a baya. To wannan duk yana faɗa masa abwabul khair, kofofin alkhairi kenan. Wa salatu rajuli fi jawfil layli, haka sallan mutum a cikin wani yanki na dare, wato sallan nafila a wani ɓangare na dare, qiyamul layli kenan. Gashi annabi yana faɗa Mu'adh bin Jabal, yana kwadaitar da shi game da qiyamul layli. Zaka yi ne cikin jam'i, zaka yi ne kai kadai, zaka yi kai da matarka, duk wanda ka samu dama ka yi. Shin wanne ne fi falala tsakanin qiyamul layli kai kadai da yi cikin jam'i? Wanne fi falala? A'a, cikin jam'i yafi. Cikin jam'i yafi. Da wannan fatawar haka mu muka tafi akai, amma ina cikin jam'i yafi, akwai hadisi akai. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya da limami suka yi sallan dare har limamin ya sallama, sannan kai ma kai sallama ka fita daga sallah, za a rubuta ma kamar ka sallaci dare gaba ɗaya, ko da raka huɗu yi. Amma idan kai kaɗai ne ko sai in kayi adadin da ake buƙata sannan za ta yi kai kiyamul layli. Amma matuƙar bayan liman ne, ko raka huɗu kawai yayi ya tafi gida, ko shafa ido turi kawai kuka yi da liman ya tafi gida, za a rubuta ma ladan ka azunci dare, ka sallaci dare gaba ɗaya. Kaga ba za ka hada da wanda zai fi kaɗai ba. Eh, ƙwarai da gaske akwai hadisi akan haka. Annabi sai Allah ya ji kan magidancin da zai tashi da daddare ya tayar da matarsa don su yi sallah, in ta ki tashi ya ɗauki ruwa ya watsa mata a fuska. Allah ya ji kan matar da za ta tashi da daddare don ta yi sallah, sai ta tayar da mijinta don su yi sallah, in ya ki tashi ta ɗebi ruwa ta watsa masa a fuska don ya tashi su yi sallah. Da yara duk ba yi gaba ɗaya, har yara in kana so. Sai.
Shi kadai wanda baya da matar da za ta tashe shi ko shi ya tashe ta, sai ya sa agogo mai kara, sai sa agogo mai kara rawa ko. Wa salatu rajuli fi jawfil layli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ayyukan alkhairi ko kofofin alkhairi akwai sallan mutum a cikin wani ɓangare na dare. Thumma tala, sannan sai ya karanta wannan aya, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Bai tsaya ba hatta balaga ya amaluna, har sai da ya isa wurin kalmar ya amaluna. To a nan gurin haddan Qur'ani take amfani kenan. Dole sai ka haɗa Qur'ani da hadisi kafin ka fahimci addini. A nan Mu'az kawai ya take mana annabi ya karanto ta tajafa hatta balaga ya amaluna. To me ya a tsakiyar? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. To har sai da ya zo ya'malun, kaga duk abin da ke tsakiya. Abinda wannan aya take nuna, tana nuna siffar waɗansu bayan Allah na gari. Tatajafa junubuhum anil madaji. Al junub shine sasannin su, ko nan ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, gefen na dama ko na hagu. Tatajafa suna nesanta anil madaji ga barin wurin kwanciya saboda sallan dare kenan. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bauta ma ubangijin su khawfan dan jin tsoron azabar su, wa tama'an da kwadayin ladan da ke wurin sa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayan sun yi sallan dare, sun yi qiyamul layli, gari ya waye kuma sai su ɗauki dukiya su bayar sadaka. Alamar qiyamul layli za ta karɓi kenan. Amma qiyamul layli kana rowa, to ina qiyamul layli kuma? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, da safe kuma sai su ciyar da dukiya fi sabilillah. Su sai aka ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Babu wata rai a gidan duniya da ta san abin da aka ɓoyewa waɗancan bayan Allah min qurrati a'yun, na abin da ke faranta rai, jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. To abin da annabi ya karanta kenan, hatta balaga ya'maluna. Thumma qala, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya faɗa wa Mu'az wato ayyuka na wajibi, ya faɗa masa ayyuka na nafila irin wanda za su taimaka wajen shiga aljanna da samun fallah cikin aljanna. Thumma qala, sannan ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri, ba zan baka labarin kashin bayan al'amari ba. Ra'sul amr wato kan al'amari gaba ɗaya. Wa amudihi, da ginshikinsa, wa zirwati sanamihi, da kololuwar saman shi. Qultu bala, sai nace eh, ba na labari. Saboda lafazin bala ana zowa da shi ne li nafiyin nafi wa nafiyin nafi isbatun. Dan a kan gurin annabi ya kore wa ala ukhbiruka, shin ba zan baka labari ba? Shi kuma sai ce bala. Abin yake nufi kenan, nafiyin nafi kenan, nafiyin nafi ya zama isbat. Da haka idan muna zance da kai nace alaysa al-amru kadhalik, sai ka ce me? Bala. Amma idan ka ce na'am, kenan kai kun bala a larabci kenan. Alaysa al-amru kadhalik, sai ka ce na'am, kana nufin eh ba hakan ba ne ba. Amma idan ka ce bala, to shine kake nufin na'am hakan, wannan abin haka ne yadda kake buƙata. Qultu bala ya rasulullah, ya ce bala. Qala ra'sul amri al-islam, ya ce kashin bayan al'amari gaba ɗaya ko kan al'amari gaba ɗaya musulunci. Rayuwar duniya nan in ba musulunci aka yi ba, to kawai ba rayuwar ba ta da amfani. Yadda ka san gangan jikin dan adam in ba kai an falle shi, gangan jikin zai amfani? To haka duniya, duk abin da kake ciki na al'amuran duniya, shugabanci, kasuwanci, ko menene, matuƙar ba Allah ya arzuta ka da musulunci ba, to kamar yadda ka san ba kai kenan. Ra'sul amri al-islam shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, shi shiken sa ko ginshikin sa sallah. Yadda ka san idan ka zo zaka kafa rumfa ko bukka, ba za ka ajiye gwafa ba kafin ka sa tamfol a kai ta baka inuwa. To haka wato ainihin kashin bayan musulunci shine sallah. Ita ce ginshikin wannan da za a yi ɗora ko me za a ɗora a kai. In babu ita, da abin da za a ɗora a kai ba zai tsaya ba kenan. Wa zirwatu sanamihi al-jihad, Wa zirwatu sanamihi, idan an ce zirwa, idan aka ce sanam dai na farko ana nufin kaman tozo. Kun san raƙumi yana da tozo, sa yana da tozo, shine wannan turin naman nan na gadon bayan sa ko? A cikin sa duk ina ne wuri na ƙarshe inda zaka taba inda yafi ko ina sama, zirwa ke. To idan an ce zirwatu shay ana nufin saman a wato sanamu shay kai ana nufin saman sa, zirwa ɗinsa, to kuma a saman ma kuma saman. Ina fatan kun fahimci dai saƙon da nake son isar muku. Wa zirwatu sanamihi al-jihad, ya ce kololuwan al'amari kuma shine wato al-jihad, yin jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Thumma qala, sannan annabi ya sake cewa da shi, ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, ba zan baka labarin abin da yake mallakar hakan gaba ɗaya ba, wanda in ka same shi, in ka kiyaye shi kamar ka kiyaye waɗancan al'amurra. Qultu bala ya rasulullah, ya ce eh, ba ni labari ya annabin Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya kama harshen sa, wa qala, ya ce kuffa alayka hadha. Ya kama harshen wa? Ya kama harshen sa shi annabin ko ya kama harshen Mu'az? Ya kama harshen sa shi da kanshi. Ya fito da harshen sa ya kama shi da hannu, ya ce kuffa alayka hadha, ka riƙe wannan, ka sa wannan da baibayi da tarnaki, ka daina barin sa yana kai kawo, ka riƙe wannan, kar kai magana. Ma'ana yana nufin kenan ka duk maganar da zaka yi ka auna ta, ka ga ta dace ko bata dace ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yace kufa alayka hadha. Qultu ya nabiy Allah. Mu'adh bin Jabal bai fahimci wannan abin na ƙarshe ba, sai ce ya annabin Allah, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi. Shin yanzu a tashin kiyama har za a kama mu da maganar da muke yi? Yanzu idan mun yi magana kawai haka ta gidan duniya, yanzu ita ma sai an kama mu da ita gobe kiyama, cewa in na lada ne a ba mu lada, in na zunubi ne a ba mu, yanzu wannan ma sai an kama mu da laifi da shi. Fa qala, sai annabi ce sakilatka ummuka ya Mu'az. Lafazin sakilatka ummuka bi ma'ana faqadatka ummuka. Wannan yana cikin kalmomin da ko jumlolin da ba a nufin zahirin ma'anarsu, suna da ma'ana in ka fasa jumlar ka ɗauki kowace kalma akwai ma'anarta a daidaikun kalmomi, amma in ka haɗa tana da wata bakuwar ma'ana da Larabawa suka saba suna amfani da ita akai. Shi yasa ba a yin wato direct translation akan irin wannan, sai ya kasance ka fasara abin ba inda abin da ya dace ba. In za ka yi fasara ta kai tsaye, sakilat ka ummuka yana nufin dama dai mahaifiyarka bata haife ka ba. Zai yi annabi faɗa masa haka, dama dai mahaifiyarka ta rasa ka, shine abin da sakilat ka ummuka yake nufi. To amma su Larabawa sukan faɗi haka ga mutumin da bai fahimci wani abin da ya kamata ya fahimta ba. Sai kai wani irin tunani gare ka, kamar dai ka ce wani irin tunani gare ka, ina hankalin ka ya tafi har ka kasa fahimtar abin da nake nufi. Kamar haka ne annabi ke cewa da shi. Annabi ce wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Shin akwai abin da ke ɗaukar mutane ya jefa su wuta ala wujuhihim a bisa ga fuskokinsu, ya zanto fuska za ta fara zama a wuta, aw qala, mai ruwaya yayi shakka kenan, ko kuma ala manakhirihim a bisa ga karan hancin su, a jefa su ta kan karan hancin su, akwai abin da zai gadar da haka illa hasaidu alsinatihim, ba girbe girban harsunan su ba. Ai ba abin da ke jawo a jefa mutum cikin wuta ya fara zuwa da fuska ko ya fara zuwa da karan hanci sai sakamakon abin da harshe ke faɗa na munanan maganganu, ke ta haƙƙin mutane ko yi wa mutane kazafi ko zagin mutane ko cin mutuncin mutane ko faɗin abin da bai dace da shari'a ba. Wannan galibi shi ke jawo a jefa mutum a wuta, fuska ta fara zuwa ko kuma karan hancin sai fara zuwa. Allah ya tsare mu. To a nan gurin kaga milakul amr ke, ma'ana shi harshe da shi ne waɗancan al'amuran za su gyaru. Abin da yasa aka ce da shi ne waɗancan al'amuran za su gyaru, ta iya yawa ke sallar wanda an ce za ta nisantar da mutum daga wuta ta kai shi aljanna, ka yi azumin, ka yi zakkar, ka yi duk abin da ake buƙata, amma harshen ka baka kula da shi ba, ka zagi wannan, ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka yi da wannan da zunɗe makamancin wannan, sai a tashi ran tashin kiyama baka da komai na ladan waɗancan ababen don an ɗauka an ba waɗannan. Kamar yadda hadisin Abu Hurairah ke nunawa, sai za a tashi waɗansu, annabi ce kun san waye muflis, matalauci? Suka ce ba mu sani ba. Annabi ce suka ce kai su al-muflis a wurin su man la dirhama indahu wala mata, wanda baya da kuɗi baya da haja.
Sai annabi ce wannan ba shine matalauci ba. Matalauci a lahira shine wanda zai zo ranar tashin kiyama, ga sallah, ga azumi, ga haji, ga zakka, kowanne ya yi su daidai, babu inda tangarda take. Amma kuma ya zo ana tuhumar shi, an kama shi da laifin ya zagi wani, ya zubar da mutuncin wani, ya zubar da jinin wani, ya ha'inci wani. Sai a rinka ɗaukan ayyukan ladan shi ana ba waɗancan mutane, har ayyukan na lada su ƙare, mutane ba su gama zuwa suna neman baki ba a wurinsa. Sai a ce to shikenan, ku ɗauko ayyukan zunubin ku kuma a dora masa shi. Daga ƙarshe sai a kora shi. To a ciki dai kaga akwai inda annabi ke cewa wa yashtumu hadha, zaka ya zagi wani, ya zagi wani. Wannan yana cikin abin da zai tafiyar maka da lada ba tare da ka sani ba. Allah ya tsare. Shi yasa ya ce ba zan baka labarin abin da yake milakul amr, ya mallaki dukkan waɗancan abubuwa gaba ɗaya ba.